Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza ƙwarai da gaske. Dan tabbas ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ta doke Brentford har da ci 2-1 a filin wasan ta na Old Trafford. Za mu dubi wannan wasa insha Allahu. Kazalika mu dangana wa karawar da Arsenal ta sha kashi a filin wasa na Vitality, karawar ta da AFC Bournemouth har da ci 2-0. Za mu dubi wannan kara ƙwarai da gaske. Buga shin menene matsalar da Mikel Arteta tare da tawagar 'yan wasansa suka fuskanta a wannan wasa da suka fafata. Albishi daga nan mu dangana birnin Madrid, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Celta de Vigo da suka fafata da su a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kazalika kuwa a gasar cin kofin La Liga tabbas Barcelona a ranar Lahadin nan za ta tunkari abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato abokiyar karawanta a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla. Za mu dubi wannan kara insha Allahu. Daga bisani mu dangana gasar cin kofin La Liga ko in ce Premier ta ƙasar Ingila mu koma inda Liverpool za ta tinkari Chelsea, yayin da Manchester City za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni ga baki ɗaya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin wannan tattauna insha Allahu, domin mu ɗaure bayanai, mu duba na tsanaki tare da yin sharhi ga baki ɗaya dangane da waɗannan jerin wasanni, musamman waɗanda aka fafata da waɗanda ake shirin fafatawar ƙwarai da gaske a nahiyar Turai baki ɗaya. Kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga mutane da dama a daidai wannan lokaci wanda tabbas sun taka rawa saboda an doke abokan adawa, musamman Usman Umar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda sakonsa ya shigo saboda rashin da nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas muna godiya da gudunmawan ka 100%. Akwai Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kai ma Madrid sun samu nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske da sakonka. Kazalika a gefe guda akwai Gambo Umar, wanda nayi nazari nace idan dai har Gambo Umar ya turo ki a sha ruwa domin kallon wasa da kyau, to zai wuya kaga an doke Manchester United. Ta gama muni su canja ne. To kaga Ten Hag zama daram dam kenan, duk da sun ce yanzu sun riga sun amince Ten Hag shine kaddararsa na rayuwa yanzu. Ka manta da wannan magana. Amma kafin mu je ko ina, na ga maka mun je mun taka wasa saboda Bala Special Suya ƙwarai da gaske sun gabatar da sabon riga, mun ji an taka wannan wasa ƙwarai ku da gaske. Ai na dama na ga Abba na ci masa zai yi nadamar rashin sayana da ƙungiyarsa ne da ƙungiyar Abdullahi, su biyu ne suka ware tawagar 'yan wasa, Abdullahi kuma sai ni muka je muka fafata wannan wasa, an dai doke muka da ci 6-5. Yawwa, amma dai na zira kwallaye biyu, na nuna masa cewa duk komai zai dinga yi nan gaba ya dinga sara yana duba bakin gatari, dan ni kaɗai da na sha ƙwallo a wannan filin gabaki ɗaya sai da aka tafa mu, saboda ƙwallon da na sha na gaya maka mai tsaron raga gogaggen mai tsamma na gara masa ƙwallon a tsakanin kafafuwansa, na gara ta a ƙwallo a zare kawai. Ko ƙwallon farkon da na ci wanda ai sai jamfu ya yi haba mala mai tsaron raga tura ƙwallo ya fito da ita a can gefe na da na maida masa ita kuma ya gagara turewa. Sai ka iya za ka irin waɗannan abubuwan. Na ga Abdul shi ma Abba mai sunansa Abba, na gaya masa na masa ka gani yawa ni ba sa yaro ba ne, shi kansa ya ce yayi nadama, ya yi kuskure dan taɓa zaren da ne sau biyu, tabbas na tara masa ruwa a cikin zuciyarsa ƙwarai da gaske, amma dai ba damuwa. Eh, ƙwarai da gaske mun karɓi rashin nasarar mu a wannan wasa, duk da wasan farko ne yanzu muke ƙoƙarin fahimtar kanmu, amma dai mun nuna maka cewa mu ba kan wallasa ba ne, musamman ma ni da kare na min waye tintini. Wai an zo ana tufka muhawara ana cewa wai waye zai sayi ni, yana ba zai saya ba, kaza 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 kaza. Abdullahi kai tsaye yake min kawai zan buga masa. Gashi ne yanzu shi bai da dama ba, tun daga kwallaye biyu rigis a raga ina gama. Billahi lafi. Duk da Muhammad ya saka Abdullahi a gaba muna buga wasa sai surutu ka bar shi ya buga ƙwallon ma haki. Na gaya maka haka dai abin an fafata wasa, na gaya maka wasa yayi daɗi, wasa kuma ya kyau. Yawa riga kuma ta yi kyau ƙwarai da gaske kamar yadda kake gani a wannan mataki. Dan rigunan ko a jikin kan kasa ka san ba rigan wasa ba ne. Balle kuma ita kai ma da kake gani ka san rigunan sun yi kyau ƙwarai da gaske. To a wannan mataki dai mun kammala da Bala Special su yanzu kan mun murza wasa. Yawwa kuma ni dai da in buga Abba wasa yanzu ba wannan magana, ko kana da niyyar saya na ma ba zan sayi ba. Yau ba ko shi ma wanda na ba ya zama jami'i na yanzu na san ba zai sayar da ni ba saboda ya gane amfani na, masanin raga ne ni, shi yasa nake goyon bayan Cristiano Ronaldo ƙwarai ku da gaske. Kazalika a gefe guda tunda ina maganan Abdullahi ne kare zo ya tuhume mu ya ce mu yi maganan gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia ba. Karim Benzema ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske, kungiyarsa ta Al Ittihad ta doki Al Qadsiah su Nacho kenan har da ci 3-1 wannan wasa da suka fafata. Eh, na ga Benzema ya taba zare kuma ƙungiyar ta samu nasara. Abin ma bani mamaki da daga Al Ittihad din a mataki na biyu a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia. Billahi lazi abin ya matuƙar bani mamaki. Amma duk da ka tazaran makin su ɗaya ne tsakaninmu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ittihad din tak, tsakanin Al Nassr da Al Ittihad din kenan a wannan gasa.
Al Nassr tana mataki na uku, Al Ittihad tana mataki na biyu da maki 18, Al Nassr tana da maki 17, sai Al Hilal masu maki 21 a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Za mu ci gaba da zuba ido kan lamarin mugan da zai kasance, amma wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ga maka a wannan wasan an yi ba ta kashi ba. Eh, an yi ba ta kashi ƙwarai da gaske tare da yin kare jini biri jini. Wasa ne wanda mun san ƙwarai da gaske ta ga yana matuƙar neman nasara a wannan wasan, musamman la'akari da cewar wannan hutun wasannin ƙasashe da aka dawo an sanya alamomin tambaya dangane da makomarsa daga sassa daban-daban. To a wannan matakin Rasmus Højlund tare da Alejandro Garnacho sun cici mai horaswa Erik ten Hag. Sun kwato shi ƙwarai da gaske, saboda a mintuna 45 na farko tabbas United ta haɗa damammaki wanda ya kamata a ce ta zira ƙwallo kafin hutun rabin lokacin, amma ba su yi amfani da waɗannan damammaki ba. Sai da aka zo ƙarshen mintuna 45 na farkon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sun fara wasan da kyau, kuma United tana ta korafin cewar cire Matthijs de Ligt da aka tilasta masa fita daga wasan aka saro wannan bugun kusurwa shine abin da yasa aka zira musu ƙwallo. Wanda tabbas gaskiya United tana da korafi mai kyau a wannan mataki, duk da akwai jini a jikin de Ligt, amma jinin ya riga da ya bushe. Kamar yadda mai horaswa Erik ten Hag ya faɗa. Kaga ko idan ya bushe ai shikenan sai ya ci gaba da murza leda kawai. In wasa ya tsaya kun an tafi hutun rabin lokaci a wanke masa a ɗaura masa rawanin da aka ɗaura bayan hutun rabin lokacin. To Manchester United a cewar mai horaswa Erik ten Hag wannan rashin adalcin da aka musu shine abin da ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ya kuma fito da iyakar iyawansu suka taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan wasa. Na yi magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford. Na ga maka Brentford a wannan kakar da a ce mintuna 45 kacal ake murza na farko a wasanni, da yanzu haka tana mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda a mintuna 45 na farko a wannan kakar ta zira ƙwallaye bakwai. Ta hasali kuma ƙwallaye biyu kacal aka zira mata kafin hutun rabin lokaci. Bayan hutun rabin lokaci ko ita ce mai tarihi mafi muni na huɗu a wannan jadawali a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ta zira ƙwallaye huɗu kacal aka zira mata ƙwallaye takwas a wasanni daban-daban da ta fafata. To a wannan karan ma abin da ya faru kenan. Da lokacin da aka tafi wannan hutun rabin lokacin, Southampton sun riga sun zira ƙwallaye biyu a rakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wanda a ƙarshen Leicester City ta doke Southampton ɗin. Amma a wannan mataki lokacin da aka tafi wannan hutun rabin lokacin ya zama da cewar bayan waɗannan ƙwallaye biyu da Southampton ta zira babu wata ƙungiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wanda ta zira ƙwallaye mafi ƙaranci kamar Manchester United. Ka duba matakin da United take fafutuka dan Allah ta kandabi. Tana fafutuka ta su Southampton. Mu dai mun san United da goga faɗa da su Liverpool ne da su Manchester City, amma ka ji ta yanzu ana da Southampton take fafutuka matakin rashin zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To amma dai a wannan mataki tabbas bayan hutun rabin lokacin kamar yadda na ga faɗa ƙwarai da gaske wannan rashin adalci da aka musu ya ba su ƙwarin gwiwa kuma ya fito da iyakar iyawansu ya kunno wutan da suke ɗauki da shi, wanda tawagar 'yan wasansa musamman Rasmus Højlund da shi da Alejandro Garnacho sun taka rawar gani ƙwarai da gaske. Don a wannan hutun rabin lokaci ma idan za mu dawo kan wannan mataki tabbas United ɗin ta fafata wasanni uku da rabi kenan ba tare da ta zira ƙwallo ba kafin wannan ƙwallo da Alejandro Garnacho warware. Ƙwallo na ƙarshe da suka zira a gasar ajin Premier tun kara da Southampton fa. Hutun wasannin ƙasashe na can baya kenan kafin wannan da aka tafi da aka dawo karawansu da Southampton ɗin nan ƙwallon da Alejandro Garnacho zira ta ita ba su ƙara zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Wannan yaron yana da matuƙar muhimmanci a cikin togar Manchester United. A shekara 20 ya zama na cewar kamar shine mutumin da aka ɗora masa nauyi na zira ƙwallaye ya kuma ceci ƙungiyar ta Manchester United. Don gaskiya wannan kakar bisa ga dukkan alamu alhakin tallafa Manchester United da ceto daga cikin kalubalen da take ciki ya ta'allaka ne ga baki ɗaya kan kafaɗin wannan ɗan wasa. Dan yana taka rawar gani gaskiya. Shi kuma Joshua Zirkzee in gaya maka in kana kusa da shi ma ka gaya masa in yana kallon Rasmus Højlund to abin da ake so daga lamba tara kenan. Ba wai ka zo kai ta wani kyale-kyale kana mana gabas in iya ƙwallo ne zunzurutun ta zai nuna Rasmus Højlund, amma menene aikin lamba tara? Zira ƙwallo a raga. Abin da Højlund yake ɗauki da shi kenan wanda Joshua Zirkzee har gobe ba shi da wannan kai tsaye. Kaga bayan shigan sa wannan wasan ba akwai damar da ya kamata a ce ya ɗauka wannan ƙwallo ya zira ta raga, amma bai iya ba saboda shi ba aikinsa ba ne. Dan kamar yadda ya faɗa shi aikinsa ba wai maganan zira ƙwallaye ba ne a raga, a shi ya ƙware ne wajen haɗa damammaki da kuma shigo da abokan wasansa cikin filin wasa. To ka dai ji bayaninsa. To amma dai ka gani yanzu wanda yake zira ƙwallo kuma kullun dole shine zai buga, saboda abin da ake buƙata kenan ga duk wani dan wasa da yake murzali da a wannan gurbi na lamba tara a kowane tawaga ne a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Shine kawai abin da zan ga maka. To Gashi dai yanzu Højlund ya ɗauki wannan abu ya ɗora kansa, shi kuma ɗan wasa wato Alejandro Garnacho ya nuna cewa za a je da shi ƙwarai da gaske a wannan mataki. United dole ta farfaɗo, kuma tambayan a wannan mataki shine, shin wannan nasara da United ta samu ya zama da cewar hakan ya nuna hukuncin da su mahukunta a Manchester United suka yanke na ajiye Ten Hag daidai ne? In ba har hakan zai kasance daidai, to dole ne Rasmus Højlund da Alejandro Garnacho su ci gaba da taka irin wannan rawa da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Na ga maka ban yi tunanin ma Brentford za su ba su wani matsala ba. Dan saboda alƙalmar ƙididdiga da na duba na gani wanda ƙwarai da gaske suna tarihi a wannan, suna tasiri a irin waɗannan wasanni. Yau amma a ƙarshe Brentford ɗin ta ba da matsala mintuna 45 na farko, bayan hutun rabin lokaci kuma shikenan United ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, suka tashi kar ƙungiyar ta Brentford. Na gaya maka dan akwai rashin ƙwarin gwiwa ne ma da ya kamata ce sun zira ƙwallaye fiye da biyu a wannan wasa. Na Gambo Umar ya kira ni ana tashi an jefar da waya ta ga maka na shiga fili kawai muka shiga murza wasa Bala Special suya na ga maka. Kwarai ku da gaske an taka lida, amma dai United ƙwarai da gaske ta tsira da mutuncinta a wannan wasa, ta kuma kwashi maki uku wanda ya kasance karan farko tun yaushe, tun karawa da Southampton. Kai, wannan tarihi ba shi da kyau ko kaɗan a cikin sassanin Manchester United. Ina gaya maka ya kamata a ce suna abin da ya faka a cikin wannan wasanni da suke fafatawa ƙwarai da gaske. Za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance. Sun dai tsallake rijiya da baya kawai a wannan wasa, sun samu nasarar ɗiban maki uku. Da a ce za su dinga buga wasanni kamar yadda ya kamata irin yadda suke a wannan kara, kaga shikenan za su tsira da mutuncinsu. Amma su ne Tottenham ta zo ta casa su, su ne Liverpool ta zo ta casa su, su ne su canja da Aston Villa, su ne Brighton ta duke su. Na gaya maka abubuwa gaske. Muna nan muna ta jawabi tashi ɗaya. Ka san akwai wani rikici da na haɗa ni ranar Asabar ba, na tada rikici a sansanin United, rikici a sansanin Barcelona, rikici a sansanin Real Madrid, duka a shafin WhatsApp, kuma duk ni kaɗai, kuma kowa ina mayar masa da martani ɗaya bayan ɗaya. Har shi kansa ɗalan na Barcelona ma ya ce wai menene na taka ne kam ake ta wannan muhawarar da ni? A to kawai lokaci ne, ni na samu lokaci dama ai ba za zauna lafiya ba, to kun sani ai zaman lafiya akan me a tashin hankali ko za ta yi, saboda kowa sai na gaya masa inda matsalar sa yake. Yawa waɗanda ba su yadda ba kuma za su ce mu taka tare. To United haka nan muka ta tafka musu da manya akan sa Alex Ferguson. Nace ai yanzu kaga sa Alex ya tafi, kaga ai sun yi nasara wannan wasan. Kuma bai je wannan karawa ba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Brentford ɗin nan. Duk da an ba da wasu uzurrurruka kaza kaza kaza, baba ya tafi kawai shikenan. Amma ba komi, yawa ya tafi, ai yanzu gashi kun fara nasara ko, to alhamdulillah, dama shine matsala. Eh, shine matsalar dama. Ma jira mu ga karawa da West Ham United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Duk da na ga wasu magoya baya ba sa murna ko na minti guda na wannan nasara da United ta samu. Amma mai horaswa Erik ten Hag dangane da hayaniya da ake kan hukumar sa ya ce shi fa damuwansa yanzu ba wannan ba ne. Hankalinsa ya fi karkata ne kawai akan wasanni. Yawa abin da mutane suke rubuta a shafukan sada zumunta da gidan jarida duk wannan bai dame shi ba. Ya ce kawai hankalinsa yana kan wasanni, nasarori yake buƙata tare da sakamako a duk lokacin da ya tsinci kungiyarsa tana barje gumi a fagen daga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan Umar sai hankalin ka ya kwanta. Yawa da kai da manya ina kallon ku ana ta wani muhawara kaza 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 wa mutuwa da Ahmad Abdulrashid ma na Manchester United, na ga yanzu kaman ya bar Manchester United ne ma, na ga zuwa yake na taya su murna. Yana cewa ai sun yi ƙoƙari, ya taya su murna sun samu nasara a wasa. Kaci ba baka lashe komai ba ana taya ka samu murnar samun nasara a wasa. Sai a United, wallahi sai a United, Allah dai sauka. Shi ne kawai abin da za mu ci, amma ba girin girin ba dai bai sakamako a wasa ɗaya tak ba shine ke nufin cewa komai ba, ba shi ke nufin cewa kunda ba. Ku samu nasarori akai akai shine abin da muke tsammani, kuma a matakin da muka san Manchester United kenan ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni da take fafatawa. Kai ku dakata a wannan matakin, mu je shagon Suleiman a daidai wannan lokacin mu karɓi wannan sako a laushi, idan mun dawo sai kuma mu ɗora a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu.
Akwai axle na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman. Insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai axle na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan axle na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi akan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Filin wasa na Vitality za mu kware da gaske, saboda a nan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bournemouth ta doke ƙungiyar ta Arsenal har da cibi da nema a wannan filin wasa. Kurakurai suka ja Arsenal wannan rashin nasara. Kurakuran ma irin kace-kace ɗin nan na ga maka. Kaga jan katin farko da aka bayar, wanda wannan ƙwarai da gaske jan kati ne, Jakub Kiwior ya shigo domin ganin cewa ya ci gurbin William Saliba, amma shi ma ya ƙara tafka kuskuren da ta ba da dama wa ƙungiyar ta Brentford ko in ce Bournemouth ta zira ƙwallo, ya zama da cewa ta shiga gaba da cibi da nema. David Raya ya ja bugun da kasi mai tsaron gida, amma laifin ya ta'allaka akan Jakub Kiwior. Magana ta gaskiya, shi kuma Martinelli ya samu dama mai kyau, yi amfani da wannan dama ya gagara. Kaga me kurakurai guda uku, sai mai horaswa Mikel Arteta shi ma da ya tafka nasa kurakuran. To mu dubi kurakuran ɗaya bayan ɗaya wannan mataki. Shugaban magoya baya zo yana ta korafi dangane da William Saliba, wanda ka san dole daga kansa za mu fara ƙwarai da gaske. Wannan lokacin a William Saliban da na sani, na yi tunanin zai bar shi ya tafi. Masu korafin cewa akwai satar gida ma babu maganar satar gida, dan Leandro Trossard shi ya dawo da wannan ƙwallon wannan mataki. Kaga maganar satar gida ta riga da ta ƙare. Amma Saliba, kai kanka ka sani tawagar 'yan wasan Arsenal suna da nagartan da ya kamata a ce su doke Bournemouth, ko Bournemouth ta ci 2-0 ne ma kafin mutuwar rabin lokaci. Ina kake da tabbacin ma zai ci ƙwallon idan ya je? Ni matsala na da 'yan wasa kenan, ba sa nazari akan abubuwa suke yanke hukunci kawai, sai mutum yi abin da yake so wanda ya san kuma zai jawo kungiyarsa babban matsala, musamman irin wannan jankati. William Saliba ka je kai tafka wannan gagarumin kuskure ina ga maka. To amma fa akwai alaman tambaya kan wannan jankati. Dan ba zan manta ba karawar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗan kakan wasa biyu haka da suka gabata, kusan irin wannan abin ya faru. Wanda a ƙarshe uzurin da aka bayar shine ba a ba da jan kati wa ɗan wasan Aston Villa ba da ya kwashe Bukayo Saka, cewa suka yi ai tazaransa da akwatin yadi na 18 yayi nisa, shi yasa bai kamata a ce an ba da wannan jan kati ba, saboda wannan ba wai dama ne kai tsaye na zira ƙwallo ba. To a nan kam zan iya ɗora alaman tambaya dangane da mahukunta a gasar ajin Premier, musamman ɓangaren alƙalan wasanni, in ce musu to menene dalilin da yasa wancan ba ba da jan kati ba a karawan da Arsenal ta yi, wannan kuma aka ba da jan kati. Ni ba ban ce ba jan katin ba ne, amma ya kamata a ce an samu abin ya zama na cewa ana yin sa akai-akai, kuma idan abubuwa irin haka suka faru ya zama na cewar babu irin wannan alamomin tambaya na ƙorafe-ƙorafe da ake na cewar ai an yi a wuri kaza ba a wuri kaza ba. Matsalan gasar ajin Premier kenan. Kuma matsalar shine a wannan kakar duk wasan da Arsenal ta yi ɓarin maki an ba da jan kati. Duk wasan da ta yi ɓarin maki sai an ba da jan kati. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a filin wasa na Emirates, jan katin Declan Rice. Karawa da Manchester City, jan katin Leandro Trossard, yanzu ga William Saliba ya karɓi jan kati an doke Arsenal.
Wannan jan kati ya tilasta masa rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Kai tsaye ba zai tunkari Liverpool ba, saboda ya ma ci sa'a ne dan ma jan katin ba wai ya zama da cewar kamar da dokoki suka tsara. Yawa, in ya karɓi jan kati ya zama da cewar irin wannan laifi ka aikata na hana mutum zira ƙwallo daga nesa, irin wannan abu ya zama da cewar ka ji masa ciwo ne ko ka masa wani tako na musamman ba, to dama dakatarwar na wasa ɗaya ne tak, saboda baka ji masa wani ciwo na musamman ba ko kuma baka ji masa ciwo ma gabaki ɗaya ba, kawai ɗan ja ne, to wasa ɗaya ne tak. Shi yasa Saliba ci sa a wasan karawa da Liverpool kaɗai zai rasa. Amma da a tsari ne da ya zama da cewa ya wani gagarumin laifi ne, na ga maka jan katin nan da aka bashi wasanni uku zai rasa. Amma kisa to matakin kwafsa wanda na ga maka gabaki ɗaya abin da ya faru a wannan wasan ta zo ga matakin kwafsa wanda shi William Saliba yake da. Sai Jakub Kiwior, wanda shi kuma ga abu mai sauƙi sata a waje kace kai dole sai kai abin da baka iya ba, zai daidaito mai tsaron raga. Ya ba da kyautar bugun da kai sai mai tsaron gida, shikenan Raya kuma ya rasa ya zai, kawai ya kwaye saka hannu ya ture dan wasan da ya shiga wannan mataki, aka samu bugun da kai sai mai tsaron gida Justin Kluivert ya zira ta raga. Martinelli kuma daman da ya samu, na ga maka ya kamata a ce ya yi wani abin kirki da wannan daman, amma ya gagara. Mu dawo ga matakin Mikel Arteta. Salon da ya so amfani da shi a wannan wasa ne shine ma ban fahimta ba tun farko. Shugaban magoya baya zo na ta korafi shi ma dangane da abubuwa da ya faru na ga maka a wannan kara, har da sarkin yaƙin Arsenal din Yusuf Mudassir Muktar ne ma na ji mamaki da ban gan shi ba, da shi da Kabiru direban trailer. Amma bayani da gaskiya shine Mikel Arteta ya zo da niyyan ɗan wasan da ya saka yadda ka san zai tare gida ne daga farkon wannan wasa har ƙarshe, saboda bayan da za a tsakiyar fili ka saka Mikel Merino, ka saka menene sunansa Thomas Partey da Declan Rice, duka kusan abu ɗaya ka haɗa wuri ɗaya yi. Menene matsalan wannan Ethan Nwaneri da ba za a bashi dama ya fara wasa ba wannan kara? Saka shi. Ba Martin Odegaard, ba Bukayo Saka, shikenan abubuwa sun rincaɓe, an rasa me za a yi. Babu haɗa damammakin zira ƙwallo, babu kai harin zira ƙwallo, babu kuma zira ƙwallo a raga. Hasali ƙungiyar kansu ya kulle, sun ma rasa menene takamaimai suke so su yi. Maganan Alhaji Mustapha ne na ƙasar Ghana da yake cewa abin ba zai yi ba a hakan, gaskiya ba zai yi ba. Ƙungiyar da take neman lashe gasar ajin Premier na gama dole ta dinga samun nasarori a irin waɗannan wasanni, kuma ya zama da cewa ba sa tafka kurakuran da za su dinga ja musu matsala. Ba wani abu mai kyau da zaka yi tuna Arsenal ta a wannan wasan illa iyaka wannan daman da shi Martinelli sa, wanda da ya warware wannan ƙwallo guda ɗaya da wasan ta da sabo, kuma komai na iya faruwa a ƙarshe. Kuma abin da yasa nake ganin matsalar William Saliba a wannan kara shine ko da Mikel Arteta ya yi kuskuren ɗiban tawagar 'yan wasa a tsakiyar fili wanda bai kamata ya ɗiba ba, yana da sauyi har guda biyar a gabansa wanda zai iya yi domin ya canja wannan wasan gabaki ɗaya. Shine abin shi yasa na ga maka wannan jan katin Saliba shine rincaɓa komai gabaki ɗaya, kamar yadda Theo Walcott ya faɗa, ya ce gabaki ɗaya 'yan wasan bayan da kasan suna hutun wasannin ƙasashen ne har yanzu ba su da ba. To dole ne Mikel Arteta a wannan mataki ya inganta tawagar Arsenal, musamman ga ɓangaren wannan yawan jan katin da suke karɓa. Dole ne su gyara kawai, saboda duk lokacin da suka kwafsa zaka ga cewa tabbas sun yi ɓarin maki. Duk lokacin da suka karɓi wannan jan katin sun yi ɓarin maki. To dole ne ya inganta abin. Kuma a wannan kakar babu wata ƙungiya da a gasar ajin Premier ta kai Arsenal karɓan jan kati a wannan kakar. Ƙungiyar da za ta lashe gasar ajin Premier ko da take fafutuka ba ta samun irin wannan gaskiya. Akwai abubuwa da dama wanda ƙwarai da gaske Mikel Arteta ya kamata ya aiki a kansu. Ba wai an yi nisa ba ne, har yanzu akwai sauran lokaci. Arsenal tana da damar lashe gasar ajin Premier. Wasa nawa aka buga? An kai 10 ne? Wasa 8 ne ba. To kaga akwai sauran lokaci da zai iya inganta toga. In dai ƙungiyar sa yanzu za ta tafi wasa 15, 20 ba a doke ta ba, shikenan. Maganar lashe kofi yana nan ƙwarai da gaske, amma abu ne mai kamar wuya. Za mu zuba ido kan lamarin magan da zai kasance a wannan mataki. Bara mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, albashi idan mun dawo sai kuma mu dora.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda tabbas ta murza wasanni 42 kenan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba a duke ta ba. Wasanni 42 nace, ka ji da kyau, 42. Dama tarihin a gasar La Liga wasanni 43 ne. To karawan Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wasan hamayya na El Clasico shine zai tabbatar da cewa shin Madrid za ta iya cimma wannan tarihi har kuma ta karya shi a wasan da na gaba ko kuwa. Dan wannan wasa na ga maka akwai ɗiban yan kallo. Na ce maka na tashi hayaniya a sassanin Real Madrid ƙwarai da gaske da sanyin safiyar Asabar da ta gabata. Su sun san me na shirya musu ayi, amma kuma zan warware bayanin a wannan mataki. Duk da sarkin yaki ya zo ya goyi bayana, Abdul Madrid duniya yaki, Sani Finish ya gane cewa gaskiya na faɗa, Mubarak ma na Real Madrid din ya gane cewa gaskiya na faɗa, da shi da menene sunansa, akwai mutane ina ga da Sani Finisher da shi da wane ne ma ni ko da sarkin yaki, su suka fahimci bayani na 100% kuma suka goya min baya. Ba har lawan da yake shi ba haka ba kaza kaza da shi da Abdul Madrid duniya. Na ji Shafi'u ba an ce min ya zagaya ta baya ya goyi bayan Real Madrid din ai. Eh, na ji lana ya goyi bayan bayanin da na kawo. Ai na ji bayanin. Yawa duk abin da zaka Indiya ƙarƙashin kuna ne ai ka bari sai dai ka bi kawai ko bai muna sanar da shi ai dai mu zuba ido ko muna. Amma dai a wannan mataki ƙwarai da gaske Real Madrid ta samu nasara. Ko shi da kansa sarkin yaki Madrid yake min wallahi kawai dai an haye rijiya da bani. An samu sakamako ne kawai shikenan. Wanda dama mun san ƙwarai da gaske haka Madrid take a wannan kakar idan har za mu kawo kanmu gaskiya. Nagartan 'yan wasan su na gaba Kylian Mbappe da Vini Junior su ne suka ceci ƙungiyar ta Real Madrid. Wasa dai shikenan kawai an tsallake an ɗebi maki uku a bar shi a haka. Amma mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa. Kada ka manta ba a wannan wasa akwai wani gagarumin ƙwallo da Thibaut Courtois yake cin Real Madrid. Lokacin ma ana 0-0 ne. Wannan a ɗan wasan su na gaba Walliot ne ko mai sunan shi ne warware wannan ƙwallon tun a farin farko ba. Yawwa shine ya barin dama gagaruma mai kyau. To bayan wannan barin daman da yi, Madrid ta zura ƙwallo ta hannun Kylian Malam Mbappe ya sha ƙwallo a wurin nan. Ka gane cewa kawai ni ban sani ba kowa damuwansa yanzu a duniyar ƙwallo ya buga wannan ƙwallo daga bayan ne ya kai ta gaba. Ƙananan ƙungiyoyin nan kuma haka kullum suke tafka kurakurai. Karawan Inter Milan da Crvena Zvezda shine wasan da na ga maka kurakurai guda uku Crvena Zvezda suka tafka, Inter Milan ta zura ƙwallo daga su duka kuma ta ci su ci kuɗi ne da nema a wannan wasan. Abin nan ba kuwa ba ne kai abin da zaka iya kawai ba shine abin da zan ga maka. Amma bayan wannan ƙwallo da Mbappe ya zira nan ma ba wani takamaiman abu mai kyau da zaka gani ka ce Madrid sun yi. Wallahi sai dai ku je ku ce ina sukan ku ga min duk abin da za ku faɗa ko kai ne abin Madrid duniya ma kai duk hayaniyar da za ka yi, amma ka san a cikin zuciyarka gaskiya nake faɗa. Wallahi ba su yi komai ba. Carlo Ancelotti dai Allah ya taimake shi bayan warware wannan ƙwallo da yake yana da wani ɗan safan bindigansa a benci. Luka Modric kenan, wannan makami ne mai kyau ina gaya maka. Wallahi ya tsufa amma kaman bai tsufa ba haka yake ƙwallon ina gaya maka. Ya shigo da shi wanda a wannan wasa da ya shiga ya kafa tarihi inda ya zama ɗan wasa mafi shekaru da ya murza leda wa Real Madrid a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya. Shekarar 39 da kwanaki 40 ya zarce tarihin Ferenc Puskás wanda ya kafa tarihin yana shekara 39 da kwanaki 36 ya murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wanda lissafin yayi kaga da ya shiga ɗan bala'in nan da yake jan wuya ne a shekara 39 ya nuna cewa shi ba sa'an yaro ba ne. Ka duba ƙwallon da ya sallami Vini na ga maka. Ya sallami Vini, Vini kuma dama ka sani a irin wannan mataki maka shi da shi.
Yayi amfani da daman da kyau ƙwarai da gaske, gara ƙwallon a raga, shikenan aka wuce wajen. Billahi lazi lissafi ya faɗa. Kawai Madrid ta shiga gaba, shikenan lissafi ya riga da ya kammala. Ina ga maka. To bayan wannan ƙwallo da zira, ka san cewa Madrid harin da shine ta kwashi wannan maki 3 kafin tunkaran wasan hamayya na El Clasico. Kuma ta kwashi maki 3. Amma bayani shine ta yaya suka kwashi maki 3. Haye rijiya da baya, tangal-tangal, dafa-dafa, lalibai a cikin duhu har suka kai ga matakin da suka samu ƙofa suka buɗe suka fita. Kawai shine abin da zan ga maka a wannan kara. Amma ba sa taka rawan da zai gamsar da kai. Alhaji Naziru na Real Madrid Yarima kushi da kansa ya zo yake mun sai yau mai fahimci bayanin da nake kan dan wasa Fran Garcia na cewa bai iya komai ba. Kuma muna cikin kallon wannan wasan da 'yan Madrid, na ga maka akwai nazarin da dukan mu muka yi da su. Muka ce yanzu ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na fara ka bayani nace yanzu dan Allah a ce a gurbin lamba 3 wai a Madrid Fran Garcia ne da kai da shi da Ferland Mendy, saboda Allah bayan mun saba kallon masu ido. Kana ji akwai bayanin da sarkin yaƙin Madrid yayi, yake shi ma a Madrid din da ya sani kakan wasa 5 6 da suka gabata zuwa 7 lokacin kana da tawagar yan benci masu kyau wanda su kaɗan su kamar zamanin Zidane mana. Zidane yana iya tutar da tawagar 'yan wasansa na farko gaba kiɗa, zai saka maka su Mateo Kovacic, zai saka maka su Ceballos ɗin nan, zai saka maka Marco Asensio, Alvaro Morata, sakamako kuma suke bashi a wasannin gabaki da Isco. Duk suna benci lokacin. Gareth Bale ba wani lokaci a wani mataki dan benci ne shi a Real Madrid, amma zai shigo. Ka duba irin yan benci da nake lissafa maka a cikin sansanin Real Madrid. Amma yanzu ka duba wannan karan da suke a bencin su, waye ma zaka iya gani kai tunanin zai shigo baka wani abu tsakani da Allah? Iyakacin wanda za ka gani sai dai ka ga Endrick da shi da Arda Güler, su ne kake da wani tsammani, amma bayan su babu wani taka. Na gaya maka cefanen Real Madrid ya riga ya gama hallaka ƙungiyar yanzu. Maganar gaskiya kenan. Kuma za ka yi korafin cewa ai kuna samun nasara, kuna samun nasara, to su suke ba ku nasara? Ƴan wasan da kuka saya a baya. To shi yasa in kai hangen nesa za ka gane cewa a gaba akwai matsala an ba aiki fa nan yanzu ba kenan. Ƴan wasan sun yi kaɗan. Babbar ƙungiya ba ka duba fa yanzu Madrid nan ba bi an bata da Lucas Vazquez ne shi kaɗansa. Shi kaɗai ake tunanin yanzu ya buga wasa sama da 60 har ƙarshen kakan wasa. Ka duba tawagar 'yan wasan baya na tsakiya. Bayan Eder Militao da shi da Antonio Rudiger yanzu ba kowa, baka da wani. Kuma dan Allah suka kalli tsakiyar filin nan, Aurelien Tchouameni wallahi lalibi ke a cikin duk da Carlo Ancelotti yana zuka su, yana cewa sun yi ƙoƙari, sabon salo suka kawo na tawagar 'yan wasan baya mutum uku, Aurelien Tchouameni, Eder Militao da menene sunansa Antonio Rudiger. Tsakiyar fili ya saka 'yan wasa da dama, kaga akwai 'yan wasansa na baya ga Lucas Vazquez da shi da Fran Garcia, ga menene sunansa Eduardo Camavinga da Federico Valverde, sai gaban su mutum biyu kenan, akwai Vini Junior, akwai Jude Bellingham, sai kuma Kylian Mbappe a gaban shi kadai. Shi da kansa ya ce wannan salon ma baka saka amfani da shi a kowane wasa ba. Shi kansa ya ce bai gamsu ma da yadda Madrid take tare baya ba, ya ce dole su inganta wannan abu kuma su kawo ƙarshen hare-hare da ake kawo musu a ɓangaren kai ƙwallo gaba da wuri. Shi kansa Eliasin Yusuf, Eliasin Awal kai Real Madrid zai ce wallahi sa shagon ana ruwa Herbal Medicine ko za su dinga zuwa yanzu su je su sayi maganin hawan jini kawai su dinga sha. Shi ne kawai rufin asirinsu. Amma dai akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid, ina ga maka. Ka san me? Kada matsalan ya zama na cewa ta fito gabaki ɗaya karawa da Barcelona. Dan akwai matsala in dai har ta fito a nan, to wallahi Barcelona sai sun ci zarafin Madrid yadda baka tsammani. Dole ka, amma kuma babban wasa tana da shari ne. Babban wasa gogewa yana tasiri ƙwarai da gaske. Barcelona kuma yara ne da su. Amma za mu jira mu ga lamarin da zai kasance daga nan zuwa wasan gaba na El Clasico. Akwai lokaci, za mu samu lokacin da za mu yi sharhi insha Allah. Amma dai bayani guda ɗaya da zan ga maka a wannan mataki shine in ka kalli tawagar Real Madrid za ka gane 'yan wasan sun yi kaɗan. Sun yi ko yanzu a gaba in yau in Vini ya samu rauni shikenan ba. Sai dai ka da Rodrigo wurin ko ka da Kylian Mbappe wurin, sai kuma ka nemi lamba 9 sai ka saka Bobby Charlton, Endrick kenan. To Endrick a shekarar zarawa zai ja tawagar 'yan wasan Real Madrid da kai tsina shekara 17. Allah ya sauke. Shine kawai abin da zan ga maka a wannan mataki. Carlo Ancelotti ya san akwai jan aiki a gabansa. Eh, duk da yanzu ya fafata wasanni 200 kenan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ya yi nasarori 143, janjaras 33, rashin nasara 24, inda ƙungiyarsa ta zira ƙwallaye 485 yayin da aka zira mata 176 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ku dakata mu ji shagon ana ruwa Herbal Medicine din. Sai tunda su Elias sun ce nan za su shi kenan. Abdul Madrid duniya shi kuma sanda yake Madrid ta ki barin sai dinga faɗan gaskiya ne, shi shine matsalarsa. Amma tunda sarkin yaƙi suka faɗa, kai ma ka san kawai akwai damuwa Madrid yanzu. Sun ce su guduwa suke ma saboda tsoron abubuwa a cikin sassa. Amma ni ne na bayar ce ai adawa nake, adawa nake. To Na ga maka mu duk inda matsala yake za mu gani mu gama. Ya rage naka ne ka ɗauka, amma baka ɗauka ma lokaci idan yanzu zaka gani da idan ka ce wallahi ya faɗa. To shikenan da yanzu kam a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine duk damuwan da kake fama da shi kuma a ko ina kake a faɗin duniya. Yawwa, ka je in sunan kamar Abdullahi Umar ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine na gama ka sha magani. Saboda hawan jini kam kun kulla da shi a cikin sassanin Real Madrid a wannan kakar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki kafin mu dangana sansanin Barcelona mu dubi karawanta da Sevilla. Tabbas dole ne mu jaddada maka cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta doke Strasbourg da ci 4-2. Eh, ka san me matsalan PSG yanzu shine ƙwallo yake zira masu da dama, duk da na ga su Bradley Barcola, su Kang Lee, su Marco Asensio duka sun zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG. Amma na bibi bayani dangane da wasan. Yawa na ga magoya bayan ƙungiyar suna korafi dangane da irin wasanni da suke takawa, yanayin da ake zira musu ƙwallaye, yanayin da suke barin damammaki, kuma yanayin da ake amfani da damammaki da ake samu a bugun tazara da bugun kusurwa ana kawo matsaloli wa ƙungiyar ta PSG. Yanzu sun ce akwai matsala wajen tare gida a wannan bugun tazara da bugun kusurwa, wajen kuma zira ƙwallo a bugun tazara akwai damuwa. Yawwa, ba shoka ne zo ya ce muku wani abu wai ba mu dubi PSG ba, kun dai samu nasara kawai shikenan. Amma mun ga magoya baya suna korafi dan ka san hawa mallam ana ƙwallo wani me za ka gani a ligan da Allah. Sun iya zo su ci gasar cin kofin zakaru kawai shine abin da zan ga maka. Zo su ci gasar zakaru. Ehe, Allah ya kai mu. Eh, za mu ci gaba da bibiyan gasar cin kofin zakaru mu ga waɗanda suka iya. Waɗanda ba su iya ba kuma su ci gaba da zama a gida kawai shine abin da za mu ga musu. Kai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu maganar ƙungiyar da suke ƙoƙari da Allah. Mu manta da waɗanda suke cikin damuwa. Kafin mu dubi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da kuma City da Wolves a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai a sansanin Barcelona ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad shine lokacin da ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya zira ƙwallo a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan wasanni 9 za ta da fagen daga. Eh, dan a wannan kakar babu wata ƙungiya da take kan ganiyanta kamar da Barcelona take kan ganiyanta wajen zira ƙwallaye.
Kuma ƙwallaye 9 kacal aka zira mata a raga a wannan kakar. Wayan dan baka matashiya ne saboda an tafi hutun wasannin ƙasashe watakila kamanta. Amma dole ne Barcelona ta sani cewa za ta mai da martani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan nasarar da suka samu. Dole ne su mai da wannan martanin saboda wasan hamayya El Clasico shine ke tafi a gaba. Dan yanzu Madrid duk da gwagwarmayar da take ta ɗora matsin lamba akan sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki. Amma sauƙin abin shine Barcelona a wannan kakar duka wasannin da ta murza a gida ta samu nasarori a cikin su duka. Yawwa, don haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla ya kamata ta yi nazari akan lamarin da san ciwar ga inda za ta je, kuma ta san ƙungiyar da za ta tunkara a wannan mataki ita ce ƙungiyar da ke saman teburi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma akwai jan aiki a gaban Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, saboda dole ne ya lissafa ya gani shin ta ya za a iya tafiyar da gajiyan da 'yan wasa suke ɗauke da shi, ta ya za a kuma ya tafiyar da lafiyan 'yan wasan ya zama na cewar wasannin su guda uku masu muhimmanci da ke tafi a gaba 'yan wasan sun bashi abin da yake buƙata. Farawa daga wannan karawa da Sevilla, kafin kai lissafin karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da kuma lissafin karawa a wasan hamayya na El Clasico, wanda duka waɗannan wasanni Barcelona ba ta buƙatar wani abu face nasarori a ciki. Wasanni ne masu muhimmanci. Karawa da Bayern a gasar cin kofin zakaru, kasan Barcelona ta yi barin maki a wasan ta na farko, dole ta nemi maki a wannan kara da Bayern. Kasan kuma wasan hamayya na El Clasico wasa ne wanda zai kasance za su yi fafutuka na ganin sun ci gaba da zama a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan tuni Thomas Muller, wanda ya kasance makashin Barcelona, ya bayyana cewa sun shirya tunkaran Barcelona a ranar Laraba bayan sun samu nasarar casa abokan karawansa a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus da ci 4-0. Harry Kane ƙwallaye uku rigis ya zira wannan karawa. To kaga dai su ba bayan za a iya cewa lissafin ya riga kan gaba, kuma sun samu ƙarin kwana ɗaya ma su huta domin shirin tunkaran wannan wasa. To Barcelona dai yanzu a wannan mataki ita ne za mu ci aiki ya rage gare ta ƙwarai da gaske. Duk da na ga a wannan kakar ita ma Sevilla kuɗan dai kwan gaba kwan baya ana tafiya ana dawowa, abubuwan dai su ɗan yi kyau kuma su dawo su munana, haka dai suke ta tafiya suna dawowa. Amma Barcelona a wannan kakar babu ruwansu da irin wannan lamari, musamman a halin yanzu da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick ya tabbatar da cewa Gavi, Dani Olmo da kuma Ferran Fermin Lopez duka sun shirya tunkarar wannan wasa, ce sun murmure kuma sun shirya tunkarar wannan wasa, amma ce dukansu za su fara ne daga benci a wannan kara. Zai yiwuwar dukansu daga benci za su fara. Ya tabbatar da cewa yana nazari, ya zauna yana ta tunani dangane da maganar fara dan wasa Frenkie de Jong a wannan kara, duk da dan wasan ya tabbatar da cewa ya shirya ƙwarai da gaske. Abin da ya bani mamaki shine bayan wannan gana da Hansi Flick da manema labarai, sai ga wasu rahotanni kuma da suka ce dan wasan ya fuskanci wani koma baya wanda da yiwuwar fa zai iya rasa wannan kara kuma. Nake subhanallahi, ina tausaya Frenkie de Jong ɗin nan, raunin nasa ya fara yawa, ya kamata dai akalla ya dawo ya dan buga ƙwallon kafin ya sake tafiya na wani lokaci. Hansi Flick ya tabbatar da cewa ya gana da dan wasansa matashi na gaba, dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona, wanda ya tabbatar da cewa shi kam ya shirya kuma ya murmure 100% domin tunkarar wannan karawa. Nan ga maka a rawar da na taka a wasan da muka fafata na Bala Special su yan Barcelona kimin suke yi gaskiya sun saye ni yanzu in koma Barcelona. Nace yanzu da Robert Lewandowski ya fara tsufan zan iya mai gurbin sa. Yace shikenan Lamine Yamal kawai zai dinga saka mun su ne daga buhu sai tukunya, ni kuma dama ka san maka shine ido na idan zari an riga an wuce wajen. Billahi ladi. Yawa kamar yadda na je na musu a sansanin Barcelona ga maka na saka su Dalha a gaba da shi da Usman Abdulmidi da Nura Wailar, haka aka yi ta fafa da Sani na kowa yaro mai zamani duk ni kaɗai ba. Yace musu ni kaɗai ma gayya ne wallahi duk zan iya da su. Kuma haka nan na iya da su na gaya maka sun sani ai haɗari gare ni wala. Yawa amma dai bayani na gaskiya shine a wannan mataki Hans Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar Ansu Fati ma zai iya shirin tunkarar wannan wasa. Saboda ya bayyana cewa ya samu ci gaba a sansanin atisaye ƙwarai da gaske, kuma ya bayyana cewa matsalan kawai shine rawar da Rafinha yake takawa shine abin da yake bashi matsala na ganin ya samu lokacin taka wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To kadiji abin da mai horarsa ya faɗa kenan. Amma da mun sani irin rawar da 'yan wasan gaban da suke taka ta yana Ansu Fati zai ga lokaci, kuma gashi wasannin ba wasu masu sauƙi ba ne yanzu, wasanni ne masu ɗumi, watakila sai dai daga benci ya dinga shigowa yana tallafa. Ƙwarai kuwa da gaske, amma dai na ga maka akwai rikici a sansanin Barcelona a wannan kara. Zai wuya Sevilla su ba Barcelona matsala gaskiya, zai wuya. Matsalan tana nan a karawa da bayan tsakiyar mako da kuma tunkarar Real Madrid, daga nan ne abubuwan za su ɗau ɗumi. Amma wannan Sevilla ƙarƙashin jagorancin sabon mai horaswa nasu wanda su ma ana zira musu ƙwallaye dai zai wuya gaskiya da waɗannan makasan da Barcelona take da su suna iya kar su kawai a riga a wuce wajen ba tare da wani ɓata lokaci ba. Rikicin yana ƙarshen mako mai zuwa.
Eh, sosai mako, tunda su baban gida da yanzu sun dage daga su ma sun dawo da shi da Usman Bala, an ce kar a ci taron su, za su dage a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shugaban magoya baya na ta adawa wa Real Madrid, ce masa ka kwantar da hankalinka, mako mai zuwa za a fafata, za a tunkari juna, sai kai adawan da gaske. Yawa, tunda waɗannan sun gagari ma aiki, sai kuma kai da kanka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo kenan. Kai mu tsallake Barcelona a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kafin Awaisu ya gama dariya, Manchester United suka rama ƙwallayen su. Ya ce yana jira nuna masa Umar Barada. To City ce a wannan kakar har yanzu ba a doke su ba. Yayin da ita ko a gefe guda Wolves a wannan kakar har yanzu ba ta samu nasara a wasa ko guda ɗaya tak ba. Kaji da zance kwana musu su kuma. To Manchester City wasanni 30 kenan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tare da rashin nasara ba, inda suka yi rashin nasara ɗaya tak a wasanninsa 47 da suka gabata. 47 da suka gabata rashin nasara ɗaya tak suke da shi. Amma ka san me matsalan shi ne ko Wolves suna iya ba da matsala wa City. Da duk wata ƙungiya da ya zama da cewa za ta yi lissafin tare gida ne da kuma yunkurin kai hari a ɓangaren counter attack, kamar da turawa suke faɗa, da ƙwallo a fita a guji yiwu a taɓa ɗaya ɓangaren, suna iya ba da matsala. Kamar kada ka manta, kafin hutun wasannin ƙasashe Adama Traore manyan damamaki guda uku ya samu a irin wannan abu a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City lokacin da suka tunkari junansu da su da Fulham, amma bai amfani da kuɗi daga cikinsu ba da yake ɗan shirme ne shi. To kuma matsalan shi ne ko Wolves a gasar ajin Premier wasannin su 17 da suka gabata maki 6 kacal suke da shi. Wannan kakar maki su ɗaya ne tak. To ba cin ƙwallo suke ba, ba wani rawa suke taka ba, ta ina sakamako zai samu? Shine abun ba zai yi ba. Yau ba zai yi ba, amma City suna da 'yan wasa masu nagarta wanda ya kamata ce sun ba su nasara a wannan kara. Zai wuya dai su fafata wannan wasan ba tare da an zira musu ƙwallo ba, amma ya kamata a ce sun samu wani abu mai kauri a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Kawai shine abin da zan gaya ma a wannan mataki. Dan dai City a wannan kakar na gaba kuma sun san akwai dama mai kyau a hannunsu na su ɗan ƙara tazara da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce yanzu haka game da ka sani ta yi barin maki, kuma daga zaran ƙungiya ta yi barin maki Pep ya san menene ake buƙata na ganin sun buɗe tazara mai kyau tsakaninsu da wannan ƙungiya. Za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance. Mun san dai zai yi wuya Kevin De Bruyne da shi da Nathan Ake su tunkari wannan wasa kamar da Pep ya ga mana, yayin da a gefe guda mun san cewar ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Wolves Matheus Nunes, wanda ya kasance shine gwanin su, ya shirya tunkaran wannan wasa, da kuma Larson wanda shi ma ya fara zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin hutun wasannin ƙasashe. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da muka gani wannan wasan ka gani ta kace eh akwai alaman abu mai kyau tattare da ƙungiyar, amma bamu da tabbacin cewar za su dora daga inda suka tsaya, dan ka san matsalan karamar ƙungiya da ƙananan yan wasa kenan. Sai ka gama dora fatan ka mai kyau akan su, wallahi sai su baka kunya, su fula ma ƙasa ido. Amma dai ka san duk lokacin da aka je wannan filin wasan na Molineux din ana fuskantar ƙalubale. Liverpool ma sun fuskanci wannan kalubalen, amma doki City yanzu yana da matuƙar wuya. Ku dai san yadda za ku tare Erling Haaland kawai shikenan, kun tare shi abubuwan za su ɗan yi muku sauƙi gaskiya. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Chelsea mu karkare wannan bayani. Abubakar Umar yan kanki dan an doki Arsenal ya ce wai shi ba a kyauta masa ba, ya so a ce su suka doke su kaza kaza. Nace masa dai to kafin ka ji kan Arsenal kafin ga Liverpool. Eh, ƙwarai da gaske, ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad. Wannan ɗan Balas Special Suyan da yake ta baki akan Chelsea nan ma ni na ga bai zo ya ƙwallo ba. Dama duka hayaniyar banza ce a baki ne. A to mu ne muke iya ta a baki kuma mu buga ta a fili. Haba da Allah kai. Ƙwallo dai ka bar mana ita kawai, da Allah da Nabi ka bar mana ita kawai. Ko shekara 60 muka kai mun san za mu iya buga ƙwallo yanda muke buga ta a baki. Yawa, sai dai kawai dai ƙarfin ya ragu saboda dama tsufa, ka san sai abubuwan sai hankali. Amma dai bayani da gaskiya shine ko da na kalli wannan karawa tsakanin Liverpool da Chelsea, na yi tunani a cikin kaina tun a farin farko ma kafin a je ko ina, na ce wasan ma ba zai daɗi ba. Yawa, wasan ma ba zai daɗi ba. Saboda in taƙaice maka bayani, alƙalmar ƙididdiga kuma da bincika su ne suka ƙara jaddada min haka. Wasannin su 11 da suka gabata a dukkan gasanni, ƙwallaye 17 kacal aka zira tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wasannin su guda huɗu kuma da suka gabata a jere, na ga maka duka janjaras aka yi 0-0. To ina wasa zai daɗi haka? Wanda kuma a cikin waɗannan wasanni da aka fafata 11, akwai biyu daga cikinsu wanda an je a wasan ƙarshe ne na gasa, ina ga Carabao ne da FA, wanda aka sai da aka kai ma bugun da ka sai mai tsaron gida kafin ka samu ƙungiyar da ta nasara. Allah wata ran naka ya lalace. Wasa kan ba zai daɗi ba, amma a wannan karan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sani ƙwallaye biyu kacal take da shi a wasannin da guda bakwai da suka gabata a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, inda nasara ɗaya tak suke da shi a cikin wasanni 9 a filin wasa na Anfield.
Kana ji? Yaushe yasa nace maka dai zai wuya wasan ya daɗi gaskiya. Ba shi ne yake bani ƙwarin gwiwa ba, wannan ya kashe min gwiwa ne 100%. Amma bayani na gaskiya guda ɗaya a wannan mataki shine Liverpool ta sauya abubuwa. Yanzu ba Jurgen Klopp ba ne. Shi ma a nasa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba Mauricio Pochettino ba ne, ba Frank Lampard ko kuma menene sunansa Graham Potter ba. A babu kuɗi a cikin su. Yanzu ana maganar Enzo Maresca ne da Arne Slot, wanda mun san Liverpool ƙarƙashin jagorancin Arne Slot mamaye ƙwallo suke so su yi. Ita ko Chelsea ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca ƙwallon suke so su karɓa su buga ta. To wasan yana iya kasancewa wasa ne da dabarun wasa za su ɗaure shi, da salon wasa zai ɗaure wasan gabaki ɗaya, ya zama na cewa a ƙarshe ba a samu wannan tashin hankalin da muke son samu a wasanni masu ɗumi ba. Ni shine abin da ya dame ni. Saboda kowa yana so ƙoƙarin ya kawo irin wannan salo nasa na ɗan mamaye wasa, a ɗauki ƙwallon a ɗan gara ta gabas da yamma kudu da arewa, a shafa roba, aka za a yi ta yi a tashi a wasan. Amma dai ya kamata a samu wani abu ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. To karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne ranar Lahadi idan ba kanku. Dan ka san Lahadin wasanni biyu ne kawai za mu zuba ido akai a wannan Lahadi, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da abokiyar karawanta na wato Wolves, sai kuma Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sevilla, ga kuma karawar City ko Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. A idan ka fahimta za ka gane cewa wallahi in dai aka zo waɗannan wasanni da dama da dama da dama ɗin nan, na kai wani mataki ka gane cewa na riga na ƙare. Yadda ka san a ƙwallo wallahi gas ina ya ƙare shi kenan, kawai sai dai mu gara mu gara mu gara shi kenan a wuce wajen. Shi yasa muka dubi wasannin sama sama kawai aka riga aka wuce wajen ba tare da wani ɓata lokaci ba ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma dai za mu zuba ido kan wasanni yadda za su kasance. Abba tun da daɗewa ya dame ni ya nake ganin karawar Liverpool da Chelsea, nake masa kamar ya buga wasan. Amma dai abin da zan gaya ma shine gaskiya zai yi wuya Liverpool ta irin wannan dukan wa na kama ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea, zai yi mugun wuya. Wasan da zai kyau kam watakila. Yau wasan ka san dukkan wasa idan dai ba zai ƙwallo aka yi mu ba daɗi ke mana ba. Yau ku ci ƙwalla, in dai kuka ci ƙwalla shikenan ku riga kun yi wuya. Amma a wannan matakin kan ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.